Kana nan kwana biyu.
Ina nan kwatar ne. Shin wai ina za kana da jika haka na gane ka ya ga.
Wallahi nan da ka gani na Gusau da nan.
Ku
Gusau ne.
wuri mi.
Wurin gaisuwar girmamawa ga wanda Allah ya yarda a girmama.
To wani rani.
Kai yanzu tsakanin kar Allah dun Najeriya wanda dan majalisa na mutane sun ka zaɓa gaba ɗaya Najeriya.
Awo, to kai magana. Yau. Don karankata kaf Najeriya.
Eh,
Ban san wani ɗan majalisa wanda da nashi da wanda ba nashi na ba.
eh, eh,
In an ka to lokacin zaɓe suna zaɓe ne.
eh.
In ba Alhaji Kabiru Ahmadu mai Palace.
To ka gane wuri na zanna saboda na rantse da Allah gaba ɗaya Najeriya shi da ɗan majalisar da Najeriya ka alfahari da shi. Gaba ɗaya Najeriya mutane nai wanda sun ka zaɓa in ka je wanda ya yi musu ƙoƙari, na rantse da Allah sai ka yi mamaki. Shi wa mai fada.
Wallahi kwatar ne kawai gaskiya.
Wallahi.
Domin na ga irin ayyukan da suka yi da irin taimakon da suka yi.
A'a.
Wallahi na kama hannu yaro.
Ai ina gaya ma Alhaji an inda a ce 'yan majalisar tarayya gaba ɗaya na jihohin Najeriya za su yi koyi da Kabiru Ahmadu Mai Palace, na rantse da Allah gaba ɗaya Najeriya babu zaune gari banza.
Ina!
Mutanen da ya samun mu aikin kaki, soja, custom, immigration, civil defense, wallahi yawa gare su. Bayan matasa wanga da ya kafa masu shuka da agwagwa da buje su kai su fi abin da sun kace da iyalinsu.
Ka ce shi ko ina wato ya taɓa ba bai da bari.
Aba, ai kai ko ina ya taɓa. Kabiru Mai Palace ma leta, wallahi sha kundo.
Wato wai Kabiru mai Palace shi ne Allah ya yi haka.
To kai ko an kai ya da yin Allah. Ai Allah in yayi hukunci ne babu wanda ya sai canza shi.
Kai!
Ko ba haka ba?
To Allah shi ƙara mai ɗaukaka.
Amin don annabi.
Don Allah in ka ce ka min gaisuwa.
A zan faɗa mai.
Kuma mu tai tana aza ka ga motar da za ta kai ka hajjan wara.
Eh, to mu ta ka kai da tasha. Alhaji wani, mu ta ka kai.
Eh? Kai ba ne. Ai, Amadu mai fara da ka gani.
Eh. Alheri na.
Ana magana.
Wallahi duk Najeriya babu dan majalisa eh.
Babu komi inda kace ka min gaisuwa.
Mu ta ka kai.